Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma insha Allahu mun zo muku da wani bidiyon akan wannan wato exchanger mai suna Super X, wacce muka taɓa yin bidiyo kwanaki lokacin da suka shigo suka rinƙa ba da wani coins nasu mai suna ET. So idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna ƙara roƙonsa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, wannan exchanger za ku ganta mai kamar Binance. Mun taɓa yin bidiyo a kanta lokacin da suka rinƙa ba da kyautar wato wani coins ɗinsu ET, wanda yanzu haka sun yi wa mutane unlocking ɗinsa da yawa. So za ku ga ita ma a nan sama, kamar da yadda sauran exchanger suke yi in suna ba da bonus, za ku ga sun maida, kun ga wajen wato profile zai koma kamar wannan, kamar wani wato arrow haka, wanda indicating ne na cewar har yanzu suna ba da abubuwa. So kun ga in muka shiga wajen profile, za ku ga kamar yadda na Binance yake, inda mutum zai ga wajen settings, wajen language, wajen canja country da dai sauransu. So duka a cikin wannan ɓangaren yake. So bari mu dawo baya. So wannan exchanger kusan irin Binance ce, wanda za ku ga tana da abubuwa da yawa wanda ana samun alkhairi sosai. Ita ma a cikinta suna da wato bonuses da yawa. Kamar haka za ku ga ga tsare-tsaren su nan, nan wajen referral ne, nan wajen deposit, nan wajen P2P, nan wajen park, nan kuma wajen customer care ne za ka yi chatting, nan academy da wajen mystery box, kamar dai yadda sauran exchanges manya-manya suke. So kun ga suna da tsare-tsare da yawa. A ƙasa kuma za ku ga coins coins yadda farashinsu yake, waɗanda suke a top kenan. Daga nan ƙasa kuma za ku ga akwai wajen inda mutum zai shiga, wajen nan wajen future trading, wajen trade, wajen gashi nan wajen wallet, kamar dai irin tsarin Binance ne. Za ku ga gasu nan. So in mutum ya shiga nan duk zai ga yadda abubuwan suke. Ga wajen trade nan, ga wajen future trade nan, sannan ga wajen wallet ɗin mutum. So dama dalilin yin bidiyon namu shine inda za mu nuna muku wato yadda mutum zai ga wato coins da suka yi mai unlocking a cikin wallet. So da mutum ya taɓa wajen wallet kamar haka, ya nuna mai nan. So za ku ga ga wallet ɗin nan. So ga za ku ga ga coins ɗina wanda nake da shi, wanda za ku ga ga farashinsa nan. In na taɓa spot, za ku ga ya buɗe min wato sauran coins ɗin. So za ku gan su, ga su nan kamar haka. Kun ga wannan ET ɗin shine coins ɗin da suka ringa raba wa mutane. So yanzu haka sun yi locking ɗin wani daga ciki, wanda a lokacin da suka raba za ku ga unlocking ɗinsa suka yi. To yanzu suna taiwa mutane locking ɗinsa, mutum zai iya zuwa ya siyar. So kun ga ga shi nan, wannan shine farashin nawa. Za ku ga ga amount ɗinsa a BTC, sannan ga real amount ɗinsa a wato ET ɗin, wanda in mutum ya taɓa kan coins ɗin zai ga sauran detail ɗinsa. Ga su nan, za ku ga ga amount ɗinsa, sannan kuma ga wani guri nan da suka rubuta wato available. So kamar nan gurin kenan, za ku ga an rubuta available. To in mutum ya ga an sa mai available a nan, so yana da damar da zai iya shiga wajen go trade ɗin nan ya je ya siyar da shi, sun mai unlocking ɗinsa kenan. So wannan shine farashin nawa wanda suka yi min unlocking, na riga na wannan ɗinsa. So yanzu wannan da ya rage ba zai unlocking ba. So dalilin bidiyon dama sabida waɗanda ba su sani ba, in ka san ka yi rijista da wannan exchanger ko kuma baka yi rijista ba, sai ka daure ka yi rijista, sabida nan gaba ma za su ƙara babbawa mutane kamar yadda suka babbayar yanzu. So idan mutum ya yi rijista a kwanakin baya, zai iya shiga ya je ya duba. Idan sun bashi wato sun mai unlocking na ET ɗinsa, zai iya zuwa ya je ya siyar da shi zuwa USDT a trade, sannan kuma ya cire abinsa kamar yadda aka saba. So idan kuma mutum ya duba, idan kuma mutum bai rijista ba, zai iya shiga ya yi sabuwar rijista, shi ma ya samu wannan garaɓasa da ake ta samu na wannan coins da suke bayarwa, tunda har yanzu suna rabawa. So wannan shine a taƙaice dalilin da ya sa muka ce bari mu tunatar da mutane waɗanda ba su yi rijista ba, za su iya zuwa, har yanzu akwai dama su je su yi rijista. Waɗanda kuma suka yi rijista, shikenan, sai su je su duba, idan an ba su coins ɗinsu su cire. So a nan za mu dakata. Muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure mana liking, sannan a yi mana subscribing, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode, Allah ya ba mu sa'a.